أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله الداعي إلى سبيل الحق وإلى طريق المستقيم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, Juma'a, kuma muna masallaci mai albarka don gabatar da wa'azi ta addinin Musulunci a wannan rana ta Juma'a. Yau muna 16 ga watan 2, Safar, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallama tashin shi daga Makan zuwa Madina shekara 1448 da wata 2 da kwana 16, wanda ya dace da 31 ga watan Julai miladiya, haihuwar Annabi Isa, bawan Allah Isa wanda aka turo shi ga Bani Isra'ila, shekara ta 2026, 2026. A wancan sati da ya wuce mun fara karatu a cikin wani littafi na Ishmawi, kuma mun bayani daban-daban game da abubuwa wanda idan ya samu yana ɓata alwalan mutum. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga kan nan muka tsaya bi iznillah. Muna fata yana za mu fara lafiya, Allah sa mu gama lafiya. Kuma magabatan wannan gida tun da kan Malam Abubakar Mai Asabari da Liman Malam Abdulrahman, Liman Malam Abubakar, Liman Malam na Kano da sauran limaman da suka mutu a wannan gida gaba ɗaya, Allah gafarta musu. Wayanda kuma suke kai yanzu, Allah ya musu jagora. Barkan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran duk maluman da suka mutu a wannan gida mai albarka, Allah ya gafarta musu. Wayanda kuma ba su lafiya suke gida, albarkan wannan rana mai albarka, Allah ya ba su lafiya. Wayanda kuma suke tafe da shi a zai a jikinsu, Allah ya yaye musu. Albarkan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wancan sati mun tsaya kan abubuwan da yake bata alwala, har yanzu muna cikin wannan babin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma asbabul ahdas, amma sabubban kari, fannaumu, a cikin kari akwai bacci. Idan mutum ya alwala sai bacci, to baccin da ya yi ɗin nan ya warware masa alwala. To baccin kuma zai zo ya nuna mana a gaba yanayin baccin. Wa huwa ala arba'ati aqsam. Wannan baccin, shi baccin ya kasu gida huɗu. Kashi na farko ya ce ɗawilun saƙilun, bacci mai tsawo kuma mai nauyi. Kai bacci ne baka sa abin da wanne ya shiga masallacin nan ba, baka sa wanne ya fita ba. Kaga baccin yayi mai ne kenan, yayi tsawo. To wannan baccin da kai da yayi tsawo ɗin nan, alhali kai alwala za a yi sallar isha, wannan alwalan ba zai bai wadace ka da kai sallar isha da shi ba. Saboda mene? Ya zama wannan baccin yayi tsawo, baka san wanda ya shiga masallacin ba, baka san wanda ya fita masallacin ba. Sai kuma Mala ya ci gaba da cewa wannan bacci mai tsawon mai kuma nauyi yanqulul wulu'a, yana warware alaula. Sai ce kasirun, bacci kuma kaɗan ƙanƙani kenan, saƙilin ko mai nauyi, yanqulul wulu'a, yana warware alaula. Ga baccin gashi kaɗan ne, amma kuma sai ya tsawo, ya yi nauyi, baka san abin da yake akwai ba. To alaulanka da kai magariba da shi ba zai yi ka tashi a wannan lokacin da wannan baccin da kai ci gaba da sallah ba, sai ka canja alaula. Mala ci gaba da cewa ailan daɗi ya sake ce kasirun hafifun, bacci wanda yake mai sauƙi, gajeren bacci ne kuma amma ya zama mene? Bacci mai sauƙi. Gashi baccin bai tsawo ba, sannan mai sauƙi ne. La yanqulu wudu'a, shi wannan baccin baya warware alaula. Dalili saboda idan mutum ya shiga, kasan ya shiga, kasan ya fita, kamar ka kaɗa ka buɗe ido, amma ka ta masori hor hor, baka so ne shiga ba, ka so ne fita, ta wannan baccin ya riga ya ja ka, alaulanka ba zai yiwu ka tashi kai sallah da wannan alaulan ba. Saboda haka malam ya ci gaba da cewa wannan bacci mai sauƙin ba ya warware alaula. Sai zaki ce kuma dawilun hafifun, bacci kuma wanda yake mai tsawo ne kuma amma mai mene? Mai sauƙi. Gashi ya zo amma mai sauƙi ne, ka san wanda ya shiga, ka san wanda ya fita. Yustahabbu minhu al-ulu'. Mala ya ce an so ka canja alaula saboda mene? Ka yi baccin gashi ya yi tsawo amma kuma mai sauƙi ne, duk abin da ake kana ci. To wani alaulan idan za ka yi sallah an so ka canja alaulan, ba za ka yi alaula da shi haka ba a sallah, wani sallah da shi ba, sai an so ka canja alaulan. Sai ce malam ci gaba da cewa min al asbabi, yana daga ainihin sababai din wannan abin da aka lissafa din, allati tanqulu wudu'a, waccan da take wore alaula. Na ɗaya sai ce zawalul aqli, mutum ya alaula sai hankalin shi ya gushe. Gashi ya alaula sai hankalin shi ya gushe, gushe wanda hankalin shi nan ya ɓata alaulan. Idan ya farfado daga gushewar hankalin nan zai canja alaula, ba zai yi sallah da wani alaulan ba. Ina ba ana fahimta na ko? Bai zai sallah da wani alaulan saboda mene? Ya yi alwala kuma amma sai hankalin shi ya gushe, bai sa'an ne ke ba. An gane? Sai malai ci gaba cewa bil jununi, jununi ɗina ya alwala sai kuma hauka ya same shi a cikin wannan alwalan. Shi ma alwalan da yin ya riga ya lalace, bare sallah da wannan alwalan ba. In ya samu kanshi cikin hayyacin shi kuma to zai canja alwala. Domin za ka ce mutum ga hankali ya gushe, da gushewan kuma ya zama na hauka, zai yi fitsari ma a wando, zai yi kashi a wando. Kaga wayan abubuwan gaba ɗayan ya samu mashi, alhali wannan laluran ba zai yi sallah da wannan laluran a cikinsa ba, sai ya je ya kusar da wayannan abubuwan, ya canja alwala tukun kafin ya yi sallah. Mala ya ci gaba da cewa wali imam, da kuma ainihin farfadiya. Mutum ne gashi ya lola sai farfadiya ya kama shi. Kun sa kowane yana kan sallah ne zan mai ciwon farfadiya ne, zai ka ji ya faɗi biya kurun. Kuna sallah ba ku ji ba ku sani ba, ga mutum ya faɗi. To da ya faɗi nan komai yana iya faruwa gare shi. Yana iya yin fitsari a hakan, yana iya yin kashi ma a hakan, saboda mene? Ba shi a cikin hayyacinsa. Na bara ban ko? Sai aka ce kuma wasu karu ainihin da kuma maye, mayen nan ya sha giya ne, A'a, duk abin da mutum ya sha dai maye, ko ƙwaya ne ya sha, alhali ya laula sai ya sha wannan ƙwayan, ƙwayan nan ya sa shi maye yana maganganu. To daga lokacin alaulan ya riga alaulan shi ya warware. Domin so da yawa za ga mutum ya yi alaula, alaulan da ya yi kuma, amma kuma sai gashi maye ya kama shi, sai ya sha wani abin maye. Domin akwai alaulan za ka yi sai ka ɗan sha, misali ka sha ruwa ko ka sha abin nan kunun zaƙi ko ka sha hura, matukan ba ka yi tusa ba sai ka kurkura bakin kawai za ka yi alwala da wannan alwala abin shi. To amma da ka sha wannan huran kawai gaba ɗaya sai gushe maka da hankalinka, sai kana maganganu kuma ya zama maye a gare ka. To wannan gashi wuran can shi halas na ma lokacin wurin ya zama harama gare ka kuma. Ko kunun zaƙi ne ma ka sha sai ya zama ya bugar da kai, baka san hankalin kai ki ba. To wannan shi ma yana warware ma mutum alwalansa. An gane ko? Ya ce wayan taqilu lulu'a, yana ainihin warware alaulan biriddati da kuma ridda, kalma mummuna, Allah ya sauke. Misali ka ce annabi Muhammadu ba manzon Allah ne ba, in ka bar wannan kalma, ko ka ɗauki Qur'ani ka ce wannan Qur'ani kenan da ake magana ko Qur'ani magana Allah kenan ko, sai ka toba ma Qur'anin yau, ka ridda. Wannan ridan da kai nan shi ma ya warware maka alaula. Allah ya sauke. Sauraka da ƙaryata maganan manzon Allah da tofa ma Qur'anin yau duka magana abu ne wanda ya shafi na ridda. Allah ya sauke. Saka ridda bai da kyau. Sai kuma malai ci gaba da cewa wa bi shakki fi hadasi, da kuma kokonton cikin wato samun wannan hadasi din, kana kokonton shin alaulan ka warware ko bai warware ba. To tun da ka karkata ka alaulan warware kawai je ka canja alaulan kawai. Ina ba da macen ko ka je kawai ka canja alaulan shine fi. Sai malai ci gaba da cewa wa bi masu zakari, kai alaula sai ka shafi alkalaminka. Wannan alkalamin da ka shafa ɗin nan, ya ce mutasili bi badin kafi, ka ɗauki alkalaminka sai ka shafa shi da ainihin cikin tafin hannunka. Wannan alon da kai ya warware tun da ka ɗauki alkalaminka ka shafi a hannunka da shi, alkalamin kuma ya shafi cikin hannunka, ya warware maka alaula. Abu badin asabi, ko kuma ma ‘yan farutanka ne, yatsu kenan, sai kai alaula ba tafin ba ma yatsanka kawai tabi alkalaminka, shi ma warware maka alaula. Aw bi jambaihi, ko gefen hannunka nan kai alaula sai gefen hannunka sai ka tabi alkalami da shi, wato gurin fitsarinka, shi ma ya warware ma mutum alaula. Walau biya sabu'i zaidi, sai kuma kai alaula sai daɗin hannu ɗin nan ana kiran shi cindo. Cindo ɗin nan wanda yake ainihin gefen hannun mutum, sai ga mutum yana da yatsu ya kai guda shida. Yatsu mutum biyar ne sai zama shida. To shidan ɗin nan shine wato cindo ake kiransa, daɗin yatsa ɗin nan. In dai matukan yana motsi sai ka shafi alkalaminka da shi, to shi ma in yana motsi shi ma ya maka alaula. Ina ba ban ko? Ya ce wa bilamsi sai ka shafa da shi, wa huwa ala arba'ati aka sami shi kuma shafan ya kasu gida huɗu. Shafan da kai ne ya kasu gida huɗu. Sai ce in kasa da lazzata, shafan da kai ne sai kai nufin ka ji daɗi ne, go waje da ha sai ka kuma jin daɗi, ka samu jin daɗin. Fa lailulu ya waje baka canja alaula, alaulanka ya warware sai ka canja alaula kawai. An gane ko? Wa in wajadaha, in ka sami jin daɗin, wala mai kasuduha, ko baka nufi jin daɗin ma fa lailulu ka canja alaula kawai. Ina bara bance ni ko tunda har ka taba. Wa in kasadaha, in kai nufin jin daɗi da ita, wala mai jidiya, ko baka samu jin daɗin ba, fa lailulu ya waje ba gare ka canja alaula kawai, shine mafita. Ina bara bance ni ko? Sai kuma malai ci gaba da cewa wa in lam yaqsud lazata, amma baka yi nufin jin daɗi ba, walam yajidha, sai kuma baka samu jin daɗin ba, Fala wulu'a alaihim, ba alaula gare ka. An gane ko? Wala yantaqilu wulu'a, alaula ba warwarewa bi masi duburi, da shafan wurin bayan gida. Kai alaula sai ka shafi wurin bayan gidan ka haka, sai ka shafa wannan wurin da ka shafa ɗin nan, bai warware maka alaula ba. Ina bara ban ce ni ko? Wala unsayaini, ko kuma kai alaula sai ka kama ainihin ƴaƴan marenanka. An gane ƴaƴan marena ko? To ƴaƴan marena ka kai alaula sai ka kama ƴaƴan marenanka, to wannan ƴaƴan marenan da ka taɓa nan ba zai bai warware maka alaula ba. Domin dalili abin sa ƴaƴan marena shine ƴaƴan gwailan nan. An gane ko? Saboda haka shi karatu ana yi ana son a fidda komin domin a fahimta kan abu, domin wani ya san abin, wani kuma bai sani ba. To an faɗa mutum bai banci abin da ke faɗa bai sa ake bayyana cewa wannan abun a bayyana shi domin wanda bai san wannan abin da ake nufi da wannan ya marina ba, abin da ake nufi da ya marina kenan. An gane ko? To da zuwa zai kai alola, abin me yasa aka ce in ka shafe shi ba zai warware maka alola ba? Saboda ai ba kana ba za ka yi jima'i da shi ba, alkalamin ka ne kawai yake shiga farjin na mace. An fahimce ni ko? Da har da shi ne yake shiga farjin na mace, to babu shakka an ka taɓe shi ma ba zai warware maka alwala. To ba za ka yi, in ka tashi jima'i ba zai taɓe shi ba. Ina bara mace ko? Saboda haka shine yasa ka ce idan kai alwala sai ka taɓa wannan wurin, alwalan ka bai warware ba. Ina bara mace ko? Wala bi masil farji sagiri sagirati, sai kuma shafan farjin yaro ƙarami. Da kai alwala sai ka shafi farjin yaro ƙarami, shi ma bai warware maka alwala ba. Wala qai'i, kai alwala sai kai amai, abin da za ka yi kawai shine ka ɗiba ruwa ka kokore bakinka, alwalanka bai warware ba. Domin amai bai warware alwala, sai dai ka ɗiba ruwa kurun ka kurkure bakinka ka ci gaba da. In za ka yi sallah, kana kan sallah sai amai zo maka, sai ka yanke sallan ka je ka kurkure bakinka, sai ka zo ka fara sallan daga farko, amma alwalanka bai warware ba. Ina ba ban ko? Domin mene? Ka tashi a wurin tsayuwan da kake yi na sallah. Sai kuma malai ci gaba da cewa wala biyakalin lami jazuri, wala cin naman tsohon raƙumi. Kai alaula sai ka ci naman tsohon raƙumi, shi ma ba zai bata maka alaula ba, illa kawai tun da ka ci wannan naman ka kurkura bakin ka kawai ka je kai sallah binka da wannan alaulan. Ina bara mace ne ko? Wala hijamatin, saka ce kai alaula ne domin kai gashi kai alaula sai kuma aka maka ƙaho. Wala fasadin, wannan kahon ka maka ne domin sabin jininka, domin ka ji daɗi a jikinka. Wannan kahon da aka yi bai ɓata maka alaula ba. Ina ba ban ni ko? To abin sai kuma malam ci gaba da cewa wala bi qahqahati fi salati. Amma idan kana kai alaula kana kan sallah sai ka kyalkyale dariya, to shi ma dariyar da kai nan bai bata maka alaula ba, illa kawai sallan ka ne ɓaci, amma alaula bai ɓaci ba. Ina bara ban ce ko? Sa ka zama mutum yana sallah ba son yayi dariya. Wani abu ne aka sai ka kalle shi sai baka dariya, to kana sallah ba son kai dariya, to sai shi larura ya sa kai dariyan, to ka sani tunda muna magana ba sallah muke magana kan shi ba, alaulan ka dai bai warware ba nan. Ina bara ban ko? Sai kuma ya ci gaba da cewa wala bi masi mar'ati farjaha, wala shafan farjin mace. Wakila wani kila ka ce in altafat fa alaiha al'ulu, to da ka shafi farjin mace sai farjin yana mene, yana yayi damshi. To tun da yana da damshi, malai ce to ka canja laula. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani abin da muka yi bayani kan shi ɗin nan. Saboda haka wannan ina bara ban jin ko? Saboda haka wayannan abubuwan da aka yi bayani kan su ɗin nan, idan matukan muka kiyaye su, in haka ya same mu, to mu san duka daga cikin abin da aka lissafan nan akwai abin da za ka yi ya bata maka alaula, Akwai abin za ka yi kuma ba zai bata maka alaula ba. Saboda haka kun ga wancan karatun da muka yi na wancan satin, mun yi magana cewa idan mutum ya yi ina sallah sai ya yi tusa, ya warware mishi alaula. An gane ko? Yana sallah, domin shi kamar da na muku bayani a wancan satin, tusa yana fita ta ainihin hujin gindin gashi na jikin mutum. In ka ce ga tusan ya zo maka, sai ka ce za ka matse tusan, sallan ka ba za ka yi shi da kyau ba, ruku ba za ka yi da kyau ba, sujada ma ba za ka yi da kyau ba, karatun Fatiha ko sura ba za ka yi shi da kyau ba. Za ka kana yin shi a gurguje, wai saboda mene? Kar wannan tusan ya warware don ka rasa sallah. To gara karun ka sake wannan iskan, ka je ka canja alwala domin ka zo ka yi sallah. In ma an tsere maka sallolin ne, sai ka zo ka gina sallanka, ka fara sallanka daga farko in dai an yi da sallah. In ba yi ba, sai ka zo ka gina ka abin da ka samu. Ana yi darwa, sai ka mai da raka'an da ya tsere maka. To za mu sake maimaita wannan karatu da muka yi na yanzu insha Allah ta'ala. Na ai ba kai lokacin tambaya ko ba? Eh. Ha?
Lokaci da zai kai ba, sai dai a yi tambayoyi.
To. To saboda haka wannan. To saboda haka wayan abu to bai zai mai tubo. To saboda haka wayan abubuwan da aka yi bayani kan shi insha Allah ta'ala, sai a kiyaye kuma, domin alaula, duk mutumin da ya sallah bai da alaula kafiri ne. Saraka in alaula, in kai sallah baka da alaula alhali ba tare da wani uzuri ba. Uzurin kuwa shine kamar abin da ya shafi kana da rauni a jikinka, wannan kai alwala zai maka damuwa, to sai ka yi taimama kai sallanka. Ko kuma rashin ruwa, shi ma sai ya yi taimama a yi sallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. عليكم السلام ورحمة الله.
Kace lokacin da ci tsohon naman raƙumi.
Eh. Eh. Duk namomi ma dai wanda suka zama halas ne ya ci ba damuwa ba, zai bai warware da alwala ba. Eh, bai warware alwala ba. Illa kawai sai ka kurkura baki kawai ka yi sallanka. Insha Allah. Wallahu a'lam. Na'am. Alaikum salam. Na'am. To. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Ha? Na'am. Ah, tun da kai azara na kai za ka bi wanda zake sallar asar. Ana bin ka azara, sai kai azaran ka tukunan, kai azaran ka lokacin da kuma kai da azaran ka dai bai idar ba, sai ka bi shi kuma ka ku ci gaba da sallar asar da shi. Wallahu a'lam. Na'am. Eh. Eh. Azumin nafila. Eh. Eh. To. To. To, salamu alaikum. Game da niyoyi na azumin Ashura ko Tasu'a, kamar yadda wani ya tambaya kan shi, shine da Larabci nawaitun saumi yaumi tasu'a sunnatun ta'budu lillahi ta'ala. In na? O, a rubuta ne. O, to kaje sai littafi na bakin kasuwa na niyoyin ibada. Yawa, wallahi. Na? Wannan ke ina? Nani ina na bakin kasuwa.
Ba mu bai ci abin ne bai. Oh, a sa littafi a dunga sa nan. O numi tambayin kenan wa sai littafin ni yau da ake na azumin da ake na sunna a sai a dunga karanta shi nan. To. A saurara mana. Alaikum salam wa rahmatullah. A malamai sun yi bayani akan wannan. Wasu malamai sun magana cewa da dai mai wuce gaba mai sallah ya sa abin da ke gaba kanshi na zunubi, da ya tsaya kwana 40 ko shekara 40 ko wata 40 kafin mai wannan sallah ya ida tukun ya wuce. Wasu malamai suka ce in sallar nan ya shafi a fili ne, amma in dai a masallaci wasu malamai sun ce an yi rahusa da sauƙi. Ina fata mai ni ko? Sauraka ba kyau mutum yana sallah ka wuce gabansa ba. Shine aka yi maganan cewa idan mutum yana sallah abin da ake so shine ka bi ta bayansa, domin ka wuce ta gabansa, manzo sallallahu ya ce da mai wuce gaban mai sallah ya san zunubin da yake kansa na ya wuce gaban mai sallah, da ya tsaya kwana 40 ko shekara 40 ko wata 40 ko kwana 40 ya tsaya har ya idda da sallan tukuna ya wuce. Na'am. Na'am. Na'am.
Ni ne alwala.
Na'am.
Saboda ne alwala inda malik magana yadda kuma ce ya ji daɗi.
Eh.
Ya kare.
Na'am.
So bayan ne alwala.
Eh.
Ina Allah da ko sallah.
Eh.
Sai kuma wannan ya sa na taɓa mace mata na.
Matanka.
Eh, misali.
Na'am.
A lokacin sai ban
Misali ba kai ce ba.
Eh, sai hankali na bai kawo ta ba haka.
Na'am.
Bayan na zo na yi sallah na idan sai kuma na duba gaba na sai ga
Eh. Wani abu ya fita alaulanka.
Bayan sallah gari.
A sallan ka bai ba. Sai koma ka wanke wurin ka zo ka sake sallah daga farko.
Wanka ne zai wajen wanke gaban shi to.
A ai wannan mazi ne fito ba mani ne ba. Wanka ba zai wanka ba, zai wanke wurin ne kawai. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Tuko ya tuna. To a ƙa'ida idan mutum ya manta sallar asar misali ne yau bai yi ba, ga magariba, isha, asubahi, azur, sai la'asar ya kewayo. Tukuna ya tuna ai wayannan salolin gaba ɗaya bai yi su ba ko? Ko dai ɗaya ne kawai. La'asar na jiya bai tuna ba sai sanda ya kai la'asar na washi gari tukuna ya tuna ai bai na jiya ba. To wa'annan da bai yi su nan ba sun rushe, wanda ya yi nan da ba su cika nan ba sun rushe, sai biya wa'ancan da suka yi ya wuce na jiyan nan tukuna kafin ya yi na yau ɗin. Yawwa.
Zai maimaita salloli duka ce.
Eh, zai maimaita a lokacin abin shi, ba wai sai lokacin sallah ya tukun zai yi biyu ba. A lokacin zai mai da su. Eh.
Nan gaba ne sun bace maganganu ba da shi bai Da su ba da.
Eh. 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 Amma da ya shafi kwana 5 ne gaba ɗaya, to sai ka fara da asubahin yau, in kai asubahin yau sai kai asubahin wanda ya wuce. Ka gane? Ko ka biya lokacin gaba ɗaya sauran, ko kuma in kai asubahin yau kai na wanda ya wuce, in kai azahar na yau sai kai na wanda ya wuce, kai la'asar na yau kai na wanda ya wuce, kai magariba na yau kai na wanda ya wuce, kai isha na yau kai na wanda ya wuce, ka kwana lokacin biyar kenan gaba ɗaya na rana ɗaya.
Sai da wani shawara na gaskiya za ka sha wahala da yawa.
A baran sha wahala ne ba sai dai kai dai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mutum ne ke sallah tare da liman.
Na'am. Wallahu alam. Na'am.
Mutum ne ke sallah tare da liman.
Na'am.
An yi raka na ɗaya an shiga na biyu sai haɓo ya zo mishi.
Na'am.
Ya zai a wannan lokacin?
Abin da zai yi shine zai tare wani habun ya fita waje. Tarewa zai yi ya fita waje. Domin idan ya ce zai yi sallah da wannan habun zai ɓata masallacin. Sai tare habun Ko da rigan shi na kai tare ya fita. In ya fita sai ya wanke haɓon. Idan ya wanke haɓon, in dai bai taɓa mishi tufa ba, in ya taɓa tufa to sai ya wanke wurin da jinin ya taɓa. In ya wanke, alaulan shi na nan, sai ya zo ya gina abin da ya samu liman yake kai. In kuma liman riga ya ƙare sallan, sai fara sallan shi daga farko. Alaulan shi na nan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
Kuma wajen suna da saka mana da alheri. Malamin da ya sa wannan karatu, Allah ya ji kan iyayensa. Allah ya gafarta musu. Shi wani karatu shi ma Allah ya gafarta ma iyayensa. Mu ma namu iyayen Allah ya gafarta musu. Makanci Fatiha kafa uku. Inda Allah ka rufe asirin su, mu Allah ka rufe asirin mu. Kowa da bukatun shi na alheri Allah ka biya mana. Fatiha kafa guda na malam da ya sa wannan karatu. Fatiha kafa guda na malamin da ya wannan karatu. Fatiha kafa guda mu ma da muka saurara Allah saka ma kowa da alheri. Fatiha uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Allah albarkar tausaya ma iyayenmu da muke nan, mu Allah ka tausaya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Da saka da alheri. Alhamdulillah. Masha Allah.